Ganin kashi a aji sabida manya suna zuwa, kuma wannan makarantar ana mana abun da ba ma so.
Muna ganin kashi a aji.
Banɗakunan yara, kuna zaune ma wani daga cikin gari za su zo su dinga shiga banɗaki wanda ba nasu ba ne, balantana kuma lokacin makaranta wanda bai kamata ba a ce ana karatu a ce wani ya fito. Mun yi magana, mun yi tsawatarwa, abin ya gagara. Sunana Muhammad Ibrahim, kuma malami ne da nake koyarwa a wannan makaranta. Babban matsalar da nake so in ba wa gwamnati shawara gaskiya shine wajen kula, security na makaranta babu. Babban matsalar mu kenan. Sannan saboda za ka zo ka tarar ko da safe ne, inda gwamnati za a turo ma ko da wakili, za ka zo ka tarar an yi shaye-shaye a nan saman makaranta. Duk sharewar da za mu yi da kulawar da za mu yi. Sannan banɗakunan yara, kuna zaune ma wani daga cikin gari za su zo su dinga shiga banɗaki wanda ba nasu ba ne, balantana kuma lokacin makaranta wanda bai kamata ba a ce ana karatu a ce wani ya fito. Mun yi magana, mun yi tsawatarwa, abin ya gagara. Mun gaya wa PTA ma da SBMC, su ma sun yi dai iya nasu, abin da yaƙi. Sai ku zo ku tarar an ɓata banɗaki, ko a aji ma wani sa'in ka zo ku tarar da kashi, ko a matattakala, ƙazanta. Duk iya ƙoƙarin da muke yi don makarantar ta samu ci gaba, duk yawanci za ka ga an samu matsala daga 'yan gari. Ko da gwamnati za ta zo wani sa'in, ko ta zo da sassafe, za ta zo ta ga kwalayen sigari da irin reti na wiwi da aka sha a nan saman makaranta, an sha an tafi ma an bar su.
Yanzu a ƙarshe, me kake ganin ya kamata a yi domin kawo ƙarshen wannan abu?
Wannan babban abu ɗaya ne kawai: gwamnati ta yi ƙoƙari ta sa mai gadi, a samo mai Babu da mai gadi, saboda inda mai gadi a makarantar, ba yanda za a yi wasu abubuwa na matsaloli su samu, za a samu sauƙin su gaskiya.
Babu mai gadi a makarantar kenan?
Ni dai babban kiran da nake wa gwamnati, da Allah ta yi ƙoƙari ko dai mai gadi ne ƙwaya ɗaya dai ta sa don kulawa da makaranta, tunda me amfanin duk irin kuɗin da gwamnati take kashewa, kuma a zo wasu daga baya suna lalatawa? Ba ma ɗalibai ne suke lalatawa ba, hatta tagogi kaga an cire ko wasu ƙyauraye wasu.
Muna ganin kashi a aji sabida manya suna zuwa, kuma wannan makarantar ana mana abun da ba ma so. Banɗakuna ma ana zuwa a lalata su ko ina a yi kashi. Manyan mutane ne kuma 'yan cikin garin nan ne.
Muna ganin kashi a aji.
Sunana Muhammad Garba, ni ne head teacher na Kusuba Primary School under Kumbotso Local Government.
Gashi mun zo mun tarar da wannan makaranta haka. Wani irin ƙalubale kuke fuskanta a wannan makaranta taku?
To, fisabilillahi, a wannan makaranta tamu tana da ƙalubale iri daban-daban. Amma da farko abin da ya fi damun mu shine insecurity. Ba mu da security, misali da fencing na makaranta ba mu da shi. Wannan ya kawo wasu abubuwa suke faruwa. Misali kamar a ajujuwan mu za ga an kakkarya mana kujeru, an faffasa mana tagogi, banɗakunan mu ba mu da security, dan daga gari ma ga wani ya zo ya shiga banɗaki, wani daga gida ma zai zo ya shiga muku banɗaki. Kuma wannan ko mu a kan kanmu abu ne wanda yake akwai prohibition na cewa kada ɗalibi da malami su join banɗaki ɗaya, amma sai ga mun samu wasu daga gari ma an zo ya zama kamar public ko community toilet. Saboda haka da ƙalubalai akan waƴannan. Sannan akwai ajujuwan mu, wani lokacin za mu zo mu shigo aji sai mu ga wallahi an yi kashi a cikin aji, ka rasa yadda ma za ka gyara aji, ka rasa yadda za ku yi. Akwai sanda aka zo aka samu aji aka dinga shafa kowace kujera da tebur ɗinta, sai da aka shafa kashi a ciki. Wannan abubuwan suna damun mu. Saboda haka wannan yana ɗaya daga cikin muke fatan in Allah ya yarda gwamnati ta zo ta duba mu, a gyara mana, a samu fencing a yi wa makaranta, ya ajiye mana wanda zai dinga kulan mana da kaya.
Game da ƙorafin da kuka yi a kan 'yan unguwa suna amfani da ɗakunan makaranta. Kun yi ƙorafi ne ga wajen mai unguwa ko wani babba a unguwar akan wannan matsala?
Eh, tabbas mun yi meeting ba ɗaya ba ba biyu ba, mun zauna da mai unguwa da chairman SBMC, PTA, mun yi maganganu da su. To amma babban matsalar shine kawai kusantar al'umma da makarantar take, shine abin da ya jawo Wayannan matsaloli suke faruwa. Don wani lokaci ma da daddare za ka ga, wallahi da ba dan an yi hoɓɓasa an yi da gaske ba, mai unguwa da sauran chairman SBMC da PTA sun yi ƙoƙari wajen hana. Da in ka zo da safe sai ka dinga share filta ta taba da abubuwa na wiwi da sauransu. To wannan yasa aka tashi aka ɗau mataki ƙwaƙƙwara wanda alhamdulillah mun ga ƙarshen wannan abun, an daina yin sa gaskiya. To amma duk da haka dai muna da ɗan ragowar abubuwa wanda su ma abubuwa ne gaskiya na tsoratarwa. Dan yaro zai zo ya samu guntuwar takarda ta wiwi, za su iya zuwa kamar yadda suke gani ana yi, kaga wannan cutarwa ne.
Irin jan hankali za ka yi daga mutanen unguwa zuwa gwamnati a wannan makaranta taku?
So a har kullum, kamar yadda muka saba muna faɗa, gaskiya duk abin da aka ce gwamnati za a ɗora, to wani abu ne daban. Saboda gwamnati tana da idanu a gurare da yawa da yawa, ba kawai guri ɗaya ba. Amma abin da muke so dai, su al'ummar gari da duk wanda suke area nan wanda suke da kishi, ya kamata a ce sun zo mun haɗa hannu da su, da ƙungiya ta SBMC da PTA, mun haɗa kai da su wajen magance wannan matsaloli. Saboda da yawa wasu za ga sun ɗan janye hannunsu baya, amma abin da ake nuna mutane a nan shine ilimi wani abu ne wanda yake ba mai ƙarewa ba. Idan mutum ɗaya ya samu ilimi, to haƙiƙa idan da mutum 1000 a area sa wanda ba su da ilimi, insha Allahu wannan ilimin zai musu amfani gaba ɗayansu. Saboda haka muke kira ga jama'a na wannan gari da Allah su sa ido, su taya mu kiwo, su taya gwamnati ma kiwo na wayannan kayayyaki da ake kawowa, saboda wannan amfanin wannan abubuwa nasu ne ba namu ba.
Maganar da kai akan banɗakuna mutanen unguwa suna amfani da su.
No.
Wane jan hankali za ka yi ga mutanen unguwar domin a guji ci gaba da amfani da banɗaki na?
So kamar yadda aka sani dai a gwamnatance, ko mu da muke koyarwa aka yi banɗakunan nan don mu da yara, gwamnati bata ba mu damar cewar mu mixing ɗin, mu join na banɗaki da yara ba. Ko mu kanmu da muke muna da uzuri mu yi amfani da banɗaki.
Ba ku da mai gadi ne a makaranta?
Ba mu da mai gadi a makaranta. A makaranta ma ina jin ba ta taɓa mai gadi ba. Akwai mutanen gari da suka taɓa ɗan ɗaukan nauyin wani ya zo wata 6 haka don ya kula da abubuwa, shi ma kuma da ɗan contract ɗin ta ƙare, shi kenan shi ma aka yi abun nan, amma ba mu taɓa yi ba har zuwa yanzu. Kamar yadda gwamnati ma take faɗa, mu ma haka muke faɗa, kuma gaskiya ne. Dole gwamnati ba zuba mata ido a ce ita za ta yi komai da komai ba. Dole sai an haɗa hannu da gwamnati da al'umma sannan ake ci gaba. Wannan shine abin da nake daɗa kiran mutanen gari.
Yanzu dai aƙalla me kuka fi buƙata a wannan makaranta?
To, abin da muka fi buƙata, abubuwan suna da yawa, amma muhimmai shine makaranta ta samu fencing a zagaye ta, sannan a sami mai gadin da zai kula da ita. Wannan shine zai ba wa da damar cewar kayanmu su zama sun tsira.